Niger Hausa TV 24.
Barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da 'yan uwa a cikin wannan shiri na musamman, inda za ku ji cewa a ranar Alhamis nan da ta huce, wato 14 ga watan Mayu shekara ta 2026, wasu rahotanni da ba a tabbatar da su ba sun yaɗu a shafuffukan sada zumunta, suna zargin gwamnatin Chadi da killace wasu shugabannin 'yan tawaye na Nijar a birnin N'Djamena. To 'yan uwa dai masu biyan mu da sauraron mu, bari mu shiga cikin rahotannin na musamman, inda rahotanni daga shafin Chad On ya wallafa sun ce wasu shugabannin 'yan tawaye na Nijar suna birnin N'Djamena bisa gayyatar shugaban ƙasar Chad Muhammad Idris Deby Itno. A cewar rahoton, an killace wannan mutane a gidaje na musamman masu tsaro, yayin da ake zargin ana shirin ba su makamai da motoci Toyota da kuɗi domin kai hari a ƙasar Nijar. Don haka kuma rahoton ya yi zargin cewa ziyarar shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idris Deby zuwa ƙasar Faransa kwanan nan a wannan shiri ne, tare da zargin wasu hukumomin Faransa da neman a ƙara tallafawa ƙungiyoyin adawa don gwamnatin Nijar. Har ya zuwa yanzu babu wata majiya mai zaman kanta ko gwamnatin Chadi ko kuma gwamnatin ta Nijar da ta tabbatar da wannan zarge-zargen. Binciken da muka yi bai nuna mana wata sanarwa ta hukuma daga fadar shugaban ƙasar Chad ba ko ma'aikatar tsaro ba. Haka kuma ƙungiyar da suke ambata, wato ƙungiyar FACT da ake ambata a cikin rahoton, ta kasance tana aiki a arewacin ƙasar Chadi tun shekara ta 2021, amma ba su shaida da cewa dangantaka su ba da shirin da ake zargin sa a yanzu haka ba. Da haka mun tuntuɓi ofishin jakadancin Nijar da a N'Djamena da ma'aikatar harkokin wajen Nijar domin jin ta bakin su, amma har ya zuwa lokacin gabatar da muke muku na wannan labari ba mu samu martani ba. Za mu ci gaba da bin lamarin domin kawo muku martanin na musamman. Masu kallon mu da saurare, kuna sauraron mu a wannan shafi namu wanda muka ce ma Hafi Nijar Hausa TV 24 yake zo muku. Za ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin ta bakin duka wani martani da muka kawo muku. A matsayin zargin da ba a tabbatar da shi ba tukuna, muna kira ga jama'a da su guji yaɗa labarai da ba a tabbatar ba domin kada a tayar da tashin hankali tsakanin ƙasashe kuma ko kuma yankin Sahel. Da haka yan uwa, a guji labaran da na ƙarya ne wanda ba su da kima, ba su da asali. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Wannan tasha ce ta musamman da take kawo muku labarai masu muhimmanci, masu inganci, wanda babu tantama a kansu. Muna tsaya mu tsara, muna da ma'aikata da dama, muna tuntuɓar mutane mahukunta domin kawo muku shiri na musamman, labarai masu zaman kansu wanda babu je ku dawo akan wannan labarai. Na haka Safi Niger Hausa TV 24 ta kuce.
Sahafi Niger Hausa 24 TV.